Usaimin yake cewa a cikin sharhin Muslim shi ma, juzi na fari, shafi 385, yake cewa wasu malamai na Ahlus sunna sun ma kai makura wajen kafirtar da duk mutumin da ya ce ba za a ga Allah ba, suka ce ya zama arni. Aka ce me yasa? Ya ce saboda yanzu wannan hadisin hadisi ne ingantacce, manzon Allah ne fassara lilladhina ahsanul husna wa ziyada, annabi ne fassara cewa a ziyada shine ganin Allah, kai kuma ka ce ba za a ga Allah ba, ka kareta. Annabi ya ce duk wanda ya ce ba za a ga Allah, to manzo Allah ya kareta, ya zama arni. Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim yake cewa Allah madaukin sarki idan ya so 'yan aljanna su gan shi, Allah madaukin sarki qawwa absarahum, Allah zai karfafi ganin su 'yan aljanna. Kenan wannan ganin naka ba haka za a bar shi ba, za a karfafi ganinka tukuna a farin farko. Wa thabata uqulahum, sannan za a tabbatar da kwakwalwarka ta yadda in ta ga zatin Allah za ta iya samun daman ta ɗauki wannan abin da ta gani, ba za ta in ka san ba sa bai ka mutu ma. Sannan kuma wa shajja anfusahum, za a karfafi rayukanka ta yadda ranka zai samu ƙarfin hali na iya jurar ganin zatin Ubangiji. Wa rabata ala qulubihim, Allah madaukin sarki zai daure zukatan sai da zuciyarka ba ta buga ta fashe ba. Wa kashafa anhum a hujubu haibatihi wa mawadi'i azamati, Allah kuma daga nan sai yaye hijabin buwayarsa da ɗaukakarsa da girman sannan daga nan mu'mini su samu daman ganin Ubangiji, in sun gan shi sai su iya juran ganinsa, ba za su mutu ba. Ibn Battal a sharhin da yawa Bukhari shi ma yake cewa dukkan ababai da za su iya zamantowa sun hana mumini ganin Allah, Allah maɗaukin sarki zai kawar da su a ranar kiyama, ya zama mumini ya samu daman Allah. Sai ka lissafa wannan abin da shi Alqadi Iyad ya lissafa a cikin littafin.